Sunana Bashir Ibrahim Idris, babban editan Radio France International, kuma yanzu haka nike jagorancin haɗa shirin ƙarfe 5 na yamma da za a gabatar da shi a wannan rana da muke bikin cika shekaru 18.
To madalla, a sunana Abdulkarim Ibrahim Shikal, a matsayina na mataimakin babban editan sashen Hausa. Wato bayan mun yi taro na rana domin fayyace wa kan abubuwan da za mu mayar da hankali a kai a labaranmu na ƙarfe 5, daga nan ni kuma zan karɓa daga hannunsa in ɗora game da abubuwan da za mu yi saboda labaranmu na safiya, wato washe gari. Jama'a sukan bayar tasu gudunmawa da kuma sauran wakilanmu da ke sassa daban-daban na duniya, musamman a Najeriya da Nijar da Kamaru da kuma ƙasar Ghana. Wannan shine aikin da muke da a halin yanzu. Muna kuma masu kallo da kuma sauraron mu fatan alheri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne Abdulrahman Gambo Ahmad, wanda shugaba ne wanda yake kula da sashen wato kafafen sada zumunta da kuma wato intanet. A daidai lokacin da sauran abokan aiki suke ba da gagarumar gudunmawa a ɓangaren rediyo, mu kuma a nan aikinmu muna watsa labarai ne a kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, TikTok, Twitter, Instagram, YouTube da dai sauransu.
To sunana Nura Ado Suleiman, mataimakin edita mai kula da ɓangaren shirye-shirye a wannan kafa mai albarka ta sashen Hausa na RFI. Ni ke kula da shirye-shirye misali kamar ɓangaren rayuwata, ɓangaren shirin ilimi, ɓangaren duniyar mu a yau da dai sauransu waɗanda akan ji a duk lokacin da muke kawo muku labarai na duniya. Muna yi wa RFI Hausa murnar cika shekaru 18 da fara yaɗa shirye-shiryenta.
Masu sauraro, barkamu da wannan yammaci. Sunana Rukayya Abba Kabara, kuma kamar yadda kuke gani ni zan gabatar muku da shirin yamma na wannan rana.